Sojan Najeriya ya shiga hannu a Kaduna bisa zargin fasa ƙwaurin alburusai daga fagen daga. Rundunar Sojin Najeriya ta kama wani soja mai shekara 25 da haihuwa, Private Yahaya Yunusa, bisa laifin mallakar alburusai ba bisa ƙa'ida ba a Jaji da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Yunusa, wanda ke aiki a Bataliya ta 197 ta soji na musamman Special Force a jihar Zamfara, an kama shi da misalin ƙarfe 11:55 na safe a ranar Juma'a, yana ɗauke da harsasai guda 214 na nau'o'i daban-daban da aka haɗa su da sarƙar ƙarfe. Rahoton da Sahara Reporters ta bayar ya nuna cewa an kama Yunusa da harsasai 50 na nau'in 12.7 by 108 mm da harsashai 69 na 7.62 by 54 mmR, dukkansu haɗe da sarƙa, da kuma harsasai 35 na 7.62 by 54 mmR da ba su haɗe ba, da kuma harsasai 60 na 5.56 by 45 mm. Baya ga haka, an same shi da kati na ATM na Opay, Unity Bank, Access Bank da kuma First Bank. Yayin binciken farko, Yunusa ya bayyana cewa ya ɗauko harsasan ne daga lokacin da suke aikin fagen daga, yana mai cewa shi ne ke kula da bindigar anti-aircraft AA da ake dasawa a saman motar yaƙi. Ku kasance da Dala 360 domin kawo muku sahihan labarai. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa, nake cewa bissalam.